بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yi Allah godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir, wanda dai larura ta samu yi, amma da yau ya kamata a ce tafsir muka yi. Ana kan alkabiratu salisatu wal khamsun, wato zunubi na 53 shine azal muslimi, wato cutarwa ko cutar da musulmi, wa shatmihim, da zagin musulmi. Yana daga cikin kaba'irai, manya-manyan zunubai, ka rinka cutar da musulmi ko ka rinka zagin musulmi. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya da yake cewa: "Assalamu alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wa malam lafiya da basira, amin. Ce malam, yaya zan yi in biya bashin da yake kaina in ya kasance waɗanda suke bina wato dai sun rasu, musulmai da Kirista?" Malam, salatul wa ya sake shiga wata tambaya ce ta da ina gani. To yadda ake a biya bashi, idan wadda ake bi ko yake bin bashi ya rasu kuma bai yafe ba, magadansa ake kaiwa bashi. Da Kirista da musulmai duka sai ka ɗauki haƙƙinsu ka kai musu, ka kai ma magadansu, cewa yana bin ka bashi kuma baka samu ka biya ba, amma yanzu ga shi ka samu, don haka sai ka dawo musu da kuɗinsu, kayan magada ne. Sannan ya sake cewa: "Malam, salatu tasbihi sunna ce ko mustahabbi, kuma yaya sigar ta yake?" Ina ga ka koma karatunmu na Riyadu Sali abin na Tariqu Salihin, mun faɗi kaifiyar yadda sallar take da ingancinta ko rashin ingancinta da matsayarta da duk abin da ya kamata. Ka koma wancan darasin, insha Allah za ka samu bayani. Muna kan alkabiratu thalitha wal khamsun, wato zunubi na 53 shine azal musulmi, cutar da musulmai, wa shatmihim, ko zaginsu. Wannan suna daga cikin manya-manyan kaba'irai, ka rinka yin abun da zai cutar da musulmai ɗan uwanka, ko kuma ka rinka zagin musulmai ‘yan uwanka. Ba kuma ma musulmi kaɗai ba, ko ma wanda ba musulmi ba, bai kamata ka cutar da shi ba, kuma bai kamata ka zage shi ba. Domin manzo Allah ya yi ma wani bawan Allah wasiya, zala yana ce masa: "La tasubbanna ahadan", kada ka zagi kowane irin mutum a duniya, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Sannan kuma kada ka cutar da wani mutum, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. To amma ya yi babi musamman akan cutar da musulmi ko zagin musulmi. Kenan wannan kamar shi ne ya fi girman laifi, Tare da cewa ba wanda ya halatta maka ka cutar da wanda ba musulmi ba, kuma ba wanda ya halatta maka ka zagi wanda ba musulmi ba. Duk waɗannan abubuwa haramun ne, amma ya maka babi na musamman, kamar dai malam ya san irin halin da wannan ƙasar ake ciki. Domin a nan ƙasar mun fahimci zagin mutane ma kamar ba wani abu ba ne. Mutane su zauna su ta zagin mutum kamar ma ba wani abu ba ne, suna ganin ma kamar kai ba ma wai a'a zagi ba, wani har hoton shi ake kafawa kuma a zage shi. So wannan ba mu san wace irin al'umma ba ce, da wannan halin ba na addini ba ne, ba kuma hali ne na musulman kirki ba, ba hali ne na nagartun bayi ba. Ka rinka ɗaukan magana da bata tabbata ba kana yin ta akan wani, ko kuma shiga abin da baka san shi ba kuma kana aibanta wani, ko kuma jin labari kawai ka ɗauka ka rinka zagin wani. Wannan abu ne haramun a addini, hasali ma fasikanci ne a addini. Ka rinka zagin mutum musulmi, ka rinka aibanta shi, fasikanci ne, kamar yadda hadisin Annabi zai faɗa a nan gaba. Don haka mutane su kiyaye waɗannan abubuwa. Mutane suna shiga wasu irin kafafe wai da sunan kafar sada zumunci, amma in ka kula ma za ka ga kamar kafa ce ta ɓarka zumunci, ba haɗa zumunci take ba wani lokacin, saboda halayyar mutane da suke yi a cikin wannan abun ba shi da kyau, ta hanyar a zagi mutum, ta hanyar a aibanta mutum, ta hanyar kuma mutumin nan ma baka san shi ba, baka taɓa ganinsa ba, baka yi mu'amala da shi ba, ba abin da ya haɗa ka da shi, kawai wani abu ka gani an ɗora shi kenan, kai ma sai ka ci gaba da zagi da faɗan munanan maganganu da abubuwan da ba su dace ba. So wannan zai jawo maka asara a lahira, domin galibi mutanen da ake zagin su watakila su ba su ma cika hawa wannan abun ba, ballantana su rama. Kila ma ba su san da kai ba, ka gama zage-zagen ka, an gama yayin duka an gama. To ɗayan biyu ne zai faru da kai ranar tashin alkiyama: ko dai a ɗiba daga ladanka a basu, irin sallolin da kai, irin azumin da kai, irin hajjin da kai, ko kuma in ba ka da waɗannan kyawawan ayyukan, su suna da zunubi, a ɗauko zunubansu a ɗora maka, a balance. Wannan shine abin da Annabi yake kira al-muflis, wato wanda ya zama fallashashe, aka yi warwason kayansa. To da Annabi ya ce mutum ne wanda ya yi sallah, mutum ne wanda ya azumi, mutum ne wanda ya zo da kyawawan ayyuka, amma kuma sai aka samu a gefe guda ya zagi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya ɓata wancan, ya zubar da jinin wancan, ya karɓe dukiyar wancan, ya cuci wancan. To shi kenan sai a kamo shi, sai a rinka ɗiban kyawun ayyukansa ana biyan waɗanda ya zaga, waɗanda ya zubar musu da mutunci, waɗanda da ya ci musu mutuncin, waɗanda da ya riƙe dukiyarsu, waɗanda ya zalunta ko ya zubar da jininsu, ana biyan su da wannan ladan nasa. Idan ladansa ya ƙare, bai gama biyan abin da ya yi na zagin ba, to sai a ɗauko zunubansu sai a rinka ɗora masa, sannan sai a harba shi wutar jahannama. Haka manzo Allah ya faɗi. Wannan shine muflis. Yau kuma mutane kamar sun mayar da wannan wani yayi, abinda bai shafe ka ma wai sai kayi magana a kansa. Ba wanda ya saka, ba wanda ya ce dole sai kayi magana, ba wanda ya ce sai kayi comment, ba wanda ya ce sai ka faɗi wani abu. Wataƙila wanda duk kake magana a kansa shi bai san ka ba ma, bai ma ji ba, saboda watakila ba ma wannan harkar yake ba. Kai ne kawai ka sa kanka cikin musifa da nema ma kanka bala'i. Saboda kamar yadda na sha gaya muku, akwai jarumai, mutanen da suna ganin suna da haƙurin za su iya zama a wutar jahannama, shi yasa suke aikin shiga wutar jahannama. Suna da haƙuri, don haka wutar jahannama ba abin da za ta musu. Saboda haka shi yasa suke iya ɗaukan ayyukan zunubai a kansu ba a sa su ba. Allah ya sauke. قال الله تعالى, Allah ya ce, والذين يؤذون المؤمنين, waɗanda suke cutar da muminai maza, wal mu'minati, kuma suke cutar da muminai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da abin da waɗannan mutane suka aikata ba. Haka kawai ka buɗi baki ka zagi wani, haka kawai ka buɗi baki ka faɗi mummunar magana akan wata, Kuma abin da kake faɗin nan ba su suka aikata shi ba, kawai dai kai ka gani ne kuma ka ci gaba da yin magana a kai. Allah ya ce faƙaɗe tamalu, waɗannan sun ƙirƙiri ko sun ɗauki buhutanan, ƙiran ƙarya. Yaji Allah ya kira su da sun ɗauki ƙiran ƙarya, saboda duk labarin da suke yaɗawa, da za ka turke mutum ka tambaye shi ko yaya labarin yake, ko ka je gurin, ko ka san yadda aka yi, ko ya aka yi, ba zai iya gaya maka ba. Shi yasa Allah ya ce ihtamalu buhutanan, sun ƙirƙiro ƙiran ƙarya kuma sun ɗora ma kansu, wa ithman, kuma sun ƙirƙiri zunubi, mubinan, a fili, a bayyane. Saboda kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, duk abin da ka ji sai ka yi zancensa, to ya ishe ka zunubi, domin za ka zama maƙaryaci. A wata ayar sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, wato kada wasu mutane su yi ba'a ma wasu mutane, asa an yakunu khairan minhum, ana tsammanin waɗanda kake ma ba'a, tsammanin da ake sun fi ka alheri, ana sun fi ka daraja da matsayi a gurin Allah, amma kana yin magana a kansu, kana faɗan abin da ba haka yake ba, kuma kana yin ba'a. Allah ya ce akwai tsammanin sun fi ka girma, sun fi ka alheri, sun fi ka matsayi, sun fi ka daraja a gurin Allah, amma kuma gashi ka fito kana ci musu mutunci, kana faɗan maganganun da ba haka suke ba a kansu. Wala nisa'un min nisa'in, kada mata su yi rinƙa yin ba'a wa mata 'yan uwansu, saboda ganin cewa ko ke kin fito gidan mai kuɗi, ko 'yar gidan masu mulki ne, ko 'yar gidan masu matsayi ne, ki rinƙa ba'a a 'ya'yan talakawa. Ubangiji ya ce asa an yakunna khairan min hunna, akwai tsammanin waɗancan da kuke maba'a don su 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan komai ba ne, su ba komai ba ne a bayan ƙasa, kila sun fi ku zama masu alheri a gurin Allah. Saboda karkare da mutum kawai ka hau ka rinka zagi, kana faɗan abubuwan da ba su kenan ba akan al'amarin mutum. Wala talmizu anfusakum, kada ku rinka zindan yan uwanku ko kawunanku, ka rinka nuna mutum kana faɗan munanan kalmomi a kansa, cewa shi ne kaza, shi ne kaza, kana nuna shi, kana nuna ma wani. Wala tanabazu bil alqab, kuma kada ku rinka jefan junarku da laƙubba waɗanda ba su dace ba. Haka kawai a rinka yi maka laƙabi da mummunan suna, wataƙila ko sunan wani ne wanda ya fice da shaƙiyanci a duniya, ko kuma ya fice da wani abun Allah wadare saboda shaharar da ya yi a duniya, sai ka ɗauko wannan sunan na shaƙiyanci ka rinka ɗora ma kanka wai don kai ma ka samu shuhura. Kamar kwanan baya na ga an samu wasu suna wanka da kwatami ko suna na sha ma ko ana neman suna ko ana neman ɗaukaka. To wani irin ɗaukaka zuwa ina kenan? Ɗaukakar zuwa wurin Allah ko ɗaukakar zuwa wajen mutane, ko kuma ma ɗaukaka ce zuwa wajen shaɗan? Wala tanabazu bil alqab, kada ku rinƙa yi kanku laƙaba da munanan sunaye. Bi'sal ismul fusuq, Allah ya ce tir da sunan fasikanci. Mutum ya ɗauko suna na fasikanci ya ɗora ma kansa saboda wani ya shahara da shakiyanci, sai ka ɗauko wannan sunan kai ma ka ɗora ma kanka, a rinƙa kiranka da shi. Ana samun wasu mutane sai sun ga abun nan tantagaryen shaƙiyan duniya, sai su ma su ɗauko sunan su ɗora ma kansu ko? Kamar kuma yadda za ka ga wasu su kuma suna fata ma kansu su ga wani ko mahaddacin Alƙur'ani ko wani wanda ya shahara akan kirki da hali nagartacce, sai su yi ƙoƙarin su saka ma wato kansu suna da irin wannan, ko kuma su rinka kwatanta aiki na irin waɗannan mutanen kirkin har sai ya zamanto ana kiransu da sunayen waɗancan mutanen da suka shahara akan wannan. An gane? Yanzu an samu wani babban malamin hadisi wanda ya rasu.
Ba ɗan ƙasar nan ba ne, amma ya samu takwarori a ƙasar nan, ko waɗanda suka zamanto takwaransa, ko dai su suka fara kiran kansu da wannan, ko kuma mutane ne suka kalli ƙoƙarinsu wajen tantance ilimi a irin wanda wancan ilimin yake da shi, sai su ma aka ba su suna wato irin wannan. Haka kuma akwai wanda akwai mawaƙa da suka shahara a ƙasa, wanda su ma mun ga wasu sun zo suna koyi da irin kiɗa, irin salon nasu da irin salon irin waƙan, su ma kwakwafa suke saboda su kwafi shaharar ko. So duka ana samun irin wannan. Wasu ba za ka same su sun shahara ne wajen rera tilawar Alƙur'ani da kuma kwakwafan wasu malamai, su ba sai aka ba su suna irin waɗannan saboda shahararsu. So ana samun irin waɗannan. To kaga wannan ai kamar fata ce ta gari, amma ka ɗauko ma kanka shaƙiyanci na wani taɓaɓɓen mutum da ya zamanto ya fi kowa taɓewa a duniya, sannan ka ɗora ma kanka, to bisal ismul fusuq, irin wannan suna na fasikanci tir da shi, ba da imani, bayan imani. Wa man lam yatub, wanda duk bai tuba ba daga irin wannan har mutuwa ta riske shi, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Anan Allah yana nuna mana cewa kada ka rinka cutar da wani da wasu maganganun da ba su kenan ba. Sannan Ƙur'ani Allah ya ci gaba yake cewa wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kada ku yi tajassus, wato shi ne bin kwakwafi don samun laifin mutum. Za ga wani yana zaune ba abin da yake nema sai duk abin da ka yi na alheri ba zai faɗa ba, amma duk abin da ka yi shi na kuskure to zai ɗauke shi ya ta yaɗawa duk inda ya zauna a anguwa wannan maganar zai. Kuma irin wannan abun an fi wa mutanen kirki, wanda su kullum aikinsu aikin kirki ne, domin ai dama shaidanu su kuma sun fi son su ga kirki ya ɓaci bai ci gaba ba, saboda idan kirki ya ɓaci to shikenan an zama irinsu daidai. Don me za ka zamanto mai kirki kuma su sun zama ɓatattun mutane? To su ma sai su yi ta ƙoƙarin ɗauko matsala wanda za su yi ƙoƙarin ɓata abin da duk kake na alheri. Wannan yana faruwa cikin al'umma, ya fi samun mutanen kirki. Kamar yadda za ka ga duk alherin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da Annabi ya yi na nagartattun hali, na kyautatawa mutane, na neman su shiga rahama, amma sai da an samu wasu kalmomi da wasu za su yi a kansa don ɓatunci, duk alherin manzo Allah ɗin. So don haka irin waɗannan dama sun fi faruwa ne akan mutanen kirki. Tajassus, wasu suna bin ƙwaƙwafi, suna neman ta yadda za a yi sai sun samu menene illarka, sannan za su ɗauko su ta magana a kai. Duk inda suka zauna haka za su faɗi magana. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Saboda haka kuma Allah ya ce kada sashin ku ya rinka gibar sashi, shi ne kada sashi ya rinka ambata ma wani abin da wani baya so. Mana wani ya ambata maka abin da kai baka so ya rinka kiranka da shi, to kada ku yi wannan. Waɗannan ayoyi duka da muka karanta suna kashedi wa mutum musulmi kada ya yi wani abu wanda zai zamanto na cutar da wani. Allah bai yarda da wannan ba, manzo Allah bai yarda da shi ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa inna min sharrin nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyamah, wato mafi sharrin mutane, mafi sharrin masauki a ranar tashin alkiyama a gun Allah daga cikin mutane, man wada'ahu nasu aw tarakahu nasu ittiqa'a fuhshihi, shine wanda mutane suka ƙyale shi, suka rabu da shi, suka zira masa idanu, suka ƙyale shi ko suka bar shi saboda jin tsoron alfasharsa. Wato idan ya tashi ya fara magana a kanka da harshe, ya dinga ɓata ka kenan. Don haka sai ka ji tsoron wannan kuma ka ƙyale shi, ba wai don baka da gaskiya ba, kana da gaskiya, amma sharrin da zai sake fitowa da shi watakila ya fi wannan. To duk mutumin da ya zama irin wannan, mutane suna shayin su masa magana don sharrinsa, to ya fi kowa mummunan masauki ranar tashin alkiyama.
Wannan shine zai shige mafi munin gurin zama idan an tada alkiyama. To akwai su kuma irin waɗannan mutanen suna nan a bayan ƙasa, wanda su kullum abin da suke bibiya shine ya za a yi su gano wani abu da wani ya yi na kuskure su yi magana a kai. Kuma ana ƙyale su ne ma, ba a mayar musu da raddi, ba a ce musu komai, saboda an san za su fito da wani sharrin fiye da haka. Kai kuma wajibi ne ka kare ma kanka mutunci, kada ka tsoma musu baki a ciki, ka bar su da wannan tanadin da Allah ya musu na mummunan masauki, ya ishe su ranar tashin alkiyama. Kuma ita duniya yayi ce, idan ta ɗauko yayi to shikenan za ta ajiye. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: ibadallah, ya ku bayin Allah, inna Allah wada al haraj, Allah ya ajiye dukkan wasu damuwoyi, illa man iftarada bi ardi akhihi, sai mutumin man iftarada bi ardi akhihi, sai mutumin da ya bijiro da cin mutuncin dan uwansa. Ma'ana, wasu kurakurai da kuke aikatawa a tsakaninku, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ajiye su, zai sarayar da su, zai yafe muku. Amma abin da kuka yi na cin mutuncin wani don ku wulaƙanta shi, kuka fito da wani abu kuka ci gaba da bazawa ko yaɗawa, to Allah ba zai bar wannan abun ba sai ya muku hukunci. Kaga kenan ai baka ci riba ba ko? Fa zalika alladhi haraja aw halaka, shine wanda yayi laifin ko ya halaka. Saboda haka ka kiyaye shiga mutuncin mutane kana magana, ko a intanet ne ko a ina ne, domin Allah ba zai yafe maka ba sai wanda kai masa ƙazafin ya yafe ma. Shi yasa Annabi ya ce Allah yana sauke dukkan kurakurai da kuka yi, ya yafe muku su, amma fa banda kurakuran da kai na cin mutuncin wani ko yaɗa cin mutuncin wani a bayan ƙasa. Allah ba zai yi wannan ba, ba zai yafe maka ba, domin laifin yana nan, ko kuma ma a ce ka kai ga halaka. Wa fil hadis, wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad, hadisi ne kuma ingantacce. Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Ibnu Majah ya fitar da shi, haka nan mai Mishkat shi ma ya fitar da wannan hadisi cewa Allah yana yafe wa mutane kurakuran da suka yi, amma baya yafe ma duk mutumin da ya ɗauki cin mutuncin wani, ya ci mutuncin wani, ya faɗi wani abu. Allah ba zai yafe maka ba, sai dai in wadda kai ma wannan abun ya yafe ba. Shi yasa jama'a, wasu mutane wato Allah ya musu daraja saboda ɗaukaka ko wani abu, su ake zagi, ba sa iya kuma zagin kowa. Za ka ga wasu mutane idan suka samu wata matsala, to kafafen nan sai su cika da cin mutuncinsu da zaginsu da faɗan munanan maganganu a kansu, amma su kuma ba su zagi kowa ba. So daga sallolin waɗannan mutanen za a biya su. Kaga wasu mutane, sallar mutane ma kaɗai da suke yi za a biya su da ita, ta ishe su samun daraja a gun Allah. Kai kuma kana nan kana ihun banza, kana ta faɗan maganganun da ba su kenan ba, za kuma a ɗiba daga sallar ka a biya su. Kaga ai kai ne da asara, kai ne baka ci gaba ba. To shi yasa zaka ga wani lokacin a gara ma wani lokacin, kamar yadda Imam Malik yake cewa, ku zagaya ku ji me ake faɗi a kanmu. Ko wasu sun zazzage shi, wasu sun faɗi munanan magana, ya ce dama haka muke tsammani. Amma ka taɓa jin zagi daga bakin Imam Malik? Irin abin da ya tara maka na ilimi ma da yake son ka amfana da shi da wahalar da ya shi don ya tsamar da kai daga rayuwa ta wulakanci ta duniya da ta lahira, ai shi wannan aikin kadai ya ishe shi na samun daraja da yi. Amma duk da haka garin Madina wani lokaci sai ka samu wasu sun gefance suna zage shi. So wannan haka yake faruwa a cikin al'umma. Mafiya rinjayen masu zage-zage ko a kafafen intanet da masu faɗan munanan maganganu, za ka samu su ba kowa ba ne, ba mai magana ma a kansu, ba ma mai sauraron su, ko gyaran kwatami ake a unguwarsu ba a gayyatar su saboda rashin ma mutuncinsu. Amma kuma za ka ga su ne suke shiga cikin mutuncin mutane masu mutunci, su rinka faɗan maganganun da ba su kenan ba. Shi yasa a nan Allah ya ce shi ba zai yafe ba sai dai in mai abun ne ya yafe, don haka zai hukunta ka, kuma kana da aiki.
Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi ya ce, kullul muslim, dukkan wani mutum musulmi, alal muslim, akan musulmi, haramun damuhu, jininsa haramun ne. Kowane musulmi akan musulmi jininsa haramun ne. Haramun ne ka zubar da jinin wani. Don haka ko tuƙi kake, ka kiyaye, ka bi a hankali, kada ka zubar da jinin wani, don zubar da jinin wani haramun ne. Ko a wasa ko a wani abu, ka bi a hankali, kada ka zubar da jinin wani. Amma za ka ga wasu sun mai da dukan juna ma sana'a ce. Ko yanzu mutumin da zai zo ya ɗaure hannunsa yana dambe da wani, so yake buge wani ko so yake ya ba wa wani lafiya? To kai yanzu ba ka da wata sana'a sai wannan? Ita ce sana'ar ka kawai, ka kwaɗe mutum ya mutu har ya suma. Kai ba ka da abin da za ka yi sai wannan? Kuma kai me yasa za ka kai kanka cikin wannan halakar? Wannan ita ce hanya kaɗai ta neman kuɗi? Ai ba ita ce hanyar neman kuɗi ba. So kowane mutum musulmi da ka sani haramun ne wato jininsa, a zubar masa da jininsa haramun ne. Wa malihi, kuma dukiyar kowane mutum musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne. Haramun ne ka cinye dukiyar wani, haramun ne ka saci dukiyar wani, haramun ne ka ɗauka masa kuɗinsa ba tare da izininsa ba, haramun ne. Ko ya maka aiki ka ƙibiya, ko ka sai kayansa ka ƙibiya, ko wani abu mai kama da haka wadda za ka ci dukiyarsa ba tare da abin nan ba, ko kuma aiki ya maka ka ƙibiyansa, ko wata sana'a ce ka sa ya aikata ya maka duk abin da zai kuma ka ƙibiyansa, haramun ne wannan dukiyar tasa a kanka. Wa irdihi, haka mutuncinsa, haramun ne ka ci mutuncin wani mutum musulmi. Ka je ka samu wani ka yi ƙarya ka ce wani ya aikata kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ka shiga mutuncinsa, ka taɓa mutuncinsa, ka yi masa wannan, haramun ne a kanka. Manzo Allah ya ce wannan akan kowane musulmi abubuwa guda uku nan haramun ne. Haramun ne jinin ɗan uwanka musulmi, haramun ne dukiyarsa, haramun ne mutuncinsa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al muslim, shi mutum musulmi, akhul muslim, dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yakhzuluhu, ba zai tabar da musulmi dan uwansa ba, wala ya haƙiruhu, ba zai wulaƙanta musulmi ɗan uwansa ba. Abubuwa guda uku manzo Allah ya ce musulmi ba zai yi ma wani ɗan uwansa musulmi ba. Na farko, ba zai zalunci shi ba ta hanyar danne masa haƙƙi, ko zaluntarsa ta hanyar ci masa mutunci, ko faɗan wasu abubuwa da ba su dace ba. Kuma sa'an nan ba za ka taɓar da musulmi ba, sai dai ka shiryar da mutum musulmi, amma kai ba za ka ɓatar da mutum musulmi ka zamanto ka ɗora shi akan abin da ba daidai ba. Wala ya haƙiruhu, kuma ba za ka wulaƙanta musulmi ba, ka faɗi abin da ba shi kenan ba a kansa. Sai manzo Allah ya ce, bi hasbi imri'in min sharri, ya ishi kowane mutum musulmi sharri, an ya haƙira akhahul muslim, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Ya ishe ka sharri ka je ka faɗi abin da ba haka yake ba akan musulmi dan a wulaƙanta shi, ya ishe ka sharri. To ka san ko wasu har kirari suke ma kansu. Ji mutum yana cewa fa ka san ba ni da kyau. Wai mutum yake gaya ma kansa haka, wai an san shi ba ba shi da kyau, wato mutum ne masharranci. Ka san fa ba ni da kyau, kai mutum ne, wato shi mutum ne masharranci. Ko kuma ka ji wani mutum ya ce ya fa iya wulaƙanci, ya iya wulaƙanci, wai shi mai wulaƙantaswa ne. Duk wannan ɗabi'a ce wadda shaiɗan yake saka maka, kuma shaiɗan ne yake neman ya halakar da kai, ya ɗora ka akan abin da ba daidai ba. Wa fihi aidan, a cikin wannan har yanzu, a manzo Allah ya ce sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufurun, Ka yaƙi musulmi, ka ɗauko takwabi za ka je ka yaƙi musulmi ɗan uwanka, to wannan kafirci ne. Duk da cewa malamai suna da maganganu akan kafircin na ka fita daga addini. Na'am, wasu a haka suka tafi, tunda an yi amfani da lafazin kufur, la tarji'u ba'di, wato kuffaran, kada ku koma a bayana ku zama kafirai. Yadribu riqaba ba'd, sashin ku su rinka bugun wuyan sashi suna yaƙar su, kada ku zamanto hakan nan. Dan haka zagin mutum musulmi fasikanci ne, fita ne daga yi ma Allah da'a, sannan kuma yaƙarsa kafirci ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wannan hadisi ya inganta da shi da waɗanda muka karanto duka a baya, hadisai ne waɗanda sun inganta. Daga Aba Hurairah, Allah ya dada shi, radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, kala ya ce, kila ya Rasulullah, aka ce ya manzan Allah, inna fulanatan, lallai wata baiwar Allah, tusallin laila, tana sallatan dare, wata sumun nahara, tana azumtar wuni. To kun ga kenan ai ta kama ayyuka masu kyau. Sallar dare girman daraja take ba wa mumini, azumi da rana daraja yake ba wa mumini, to duk tana yi. Sai ya ce wa tu'zi jiranaha bilisaniha, amma tana cutar da makwabtanta da harshenta, tana faɗan maganganu na cin mutunci a makwabta, tana faɗan maganganu na ɓacal wa makwabta, saboda haka tana cutar da su. Faƙala, sai annabi ya ce, la khaira fiha, wannan babu alheri tattare da ita. Hiya fin nar, zala ce tana cikin wuta. Kun ga sallah ba ta yi amfani ba. To yau aksarin abin da zai kai wasu mutane wuta shine harshen su, saboda suna faɗan maganganu ba na gaskiya ba, suna faɗan maganganun da ba a ma san asalinsu ba, suna faɗan ƙarerai kuma akan maƙwabtansu, akan 'yan uwansu musulmai, akan abokan hulɗansu, akan abubuwa dai ga suna. Wasu suna faɗan maganganu munana. Yanzu kaga a nan tana sallah, tana azumi, azumin ma na nafila banda na farilla, tana kuma sallar nafila da daddare, wanda duk waɗannan ayyuka ne na shiga aljanna. Amma kaji manzo Allah ya ce la khaira fiha, babu alheri a cikinta, saboda harshenta bai tsaya ba. Hiya kuma finnar, tana cikin wuta. To yau da manzo Allah ya ce babu abin da yafi kaiwa mutane wuta kamar harshen su da kuma azzakarin su. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka fi kaiwa mutum musulmi wuta, ko ya je ya zina, ko kuma ya saki harshe ya ta zagin mutane, ya saki harshe ya ta faɗan munanan maganganu akan mutane, ya saki harshe ya ta cutar da makwabtansa, ya saki harshe ya ta cutar da abokan sana'ar shi, ya saki harshe ya ta cutar da duk wanda wata hulɗa ta faru da su. La khaira fi. Akwai wani hadisi da manzo Allah ya ce rubba musallin la khaira fi. Da yawa masu sallah ba alheri tattare da su, da yawa masallata ne amma wallahi ba alheri tattare da su. Allah ka kiyashe mu. Wallahi abun akwai abun tsoro ƙwarai da gaske, a yadda yau mita da gulma suka zama kamar sana'a. Yanzu za a kafa, yanzu za a ci gaba. Yanzu Allah ya ce la khaira fiha, babu alheri cikinta, hiya finnar, tana cikin wutar jahannama. Wannan hadisi ya inganta, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imamu Bukhari ya fitar da shi, sannan Albani ya inganta hadisi. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi aidan har yanzu, manzo Allah yana cewa uzkuru mahasina mautakum, ku rinka ambaton kyawawan abubuwan halayyar mamatanku. Duk wani mamaci da ya mutu ya tafi lahira, idan za ka yi maganarsa to ka ambato kyakkyawan halinsa. Wannan shine abin da annabi ya umarce ka. Uzkuru mahasina mautakum, ku ambato mafi kyawun mamatanku, shine ɗabi'un mamatanku da suka mutu, kyawawan halayyarsu. Idan za ku yi magana ku rinka faɗa. Wa kuffu an masawi'ihim, ku kame daga munanan halayyarsu.
Wani hadisi ba shi da inganci, yana da rauni. To amma yana da rauni, kada ya zamanto hujja a gare ka cewa za ka ambaci mamaci da mummunan abu, domin ɗaukan kaya kake yi makanka. Saboda duk abin da ka faɗa Allah zai tattara kuma zai yi magana a kai. Ko hadisin ya inganta ko bai inganta ba, akwai hadisin da ya inganta in ka aibanta mutum za a muku shari'a gobe kiyama. Ina fata an fahimta. Saboda haka kada ka ji cewa hadisin wai yana da rauni, kawai in an zo da labarin mamaci ka rinka faɗan munanan ɗabi'unsa, ba daidai ba ne. La tattabi'u mautakum bil ghawayi, kada ku bi mamatanku da gaushin wuta, shi ne da munanan maganganu, ku rinka faɗan alheri a kansu. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man da'a rajulan, wanda ya kira wani mutum, bil kufri, da kafirci. An gane, kamar yadda yanzu za ka ga wasu daga cikin matasa haka kawai su ga mace, ya kai arne, mai kenan? Haka suke faɗa wani lokaci, saboda su matasa ne, wai mutuwa ba za ta zo musu ba, kuma su yanzu 'yan bana bakwai ne, saboda duk abin da ake na lahira su ba wanda ya isa ya hukunta su, yara ne su, matasa ne kawai, kai arne, eh mana, haka za ka ji suna faɗa. To ai arne da Hausa ma'anansa shine kafiri ko? Da Hausa in ka ce arne to kana nufin kafiri ne ai ko? Da Allah ina Hausawa su fassara me arne? Da wanda baya sallah bai sunansa? To ba ga irin ta ba. Shikenan dai maganar ta dawo kenan ko? Don haka yanzu zaka ji matashi ɗan musulmi yana kiran ɗan musulmi ɗan uwansa matashi yana cewa kai arne. Maganar ba ta da daɗi malam, ba yadda za a yi ne kawai, dole ne sai ka faɗe ta saboda karatu ya biyo gurin, ba yadda za a yi. Wanda ya kira wani mutum da kafirci, au qala, ko ya ce masa ya aduwullah, ya kai maƙiyin Allah, haka kawai ka kira wani ka ce maƙiyin Allah ne. Walaysa kadhalik, wanda ka kira shi ɗin nan bai zama arnan ba, bai zama kafirin ba, bai zama maƙiyin Allah din ba. To tun da kai wannan kuma bai zama hakan ba, illa hara alaihi, sai wannan kalmar ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Idan ka kira wani mutum da kafirci kuma bai kafirta ba, to kalmar za ta dawo kanka. In ta dawo kanka kuma dole za ta fidda kai aiko. To wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce, marartu lailata usriya bi, wato lailata usriya bihi, manzo Allah ya ce na wuce a daren da aka tafi da ni, na wuce bi qaumin, akan wasu mutane. Su mutanen lahum azfarun min nuhas, suna da faratu na dalma, wato an musu farce kamar da narkakkiyar dalma, zaƙo-zaƙo haka. Yaqmishuna wujuhahum, suna yagan fuskarsu da farcensu, suna karta fuskarsu tana fitar da jini, suna tsatsaga ta haka. Wasu durahum, kuma suna yagan har su wato kirazansu da shi. Faƙultu, sai manzo Allah ya ce, sai na ce, man haula ya Jibril, waɗannan suwaye ne ya Jibril, suwaye? Faƙala, sai annabi, sai Jibril ya ce, haula'i, waɗannan, alladhina ya'kuluna luhuman nas, su ne waɗanda suke cin naman mutane, wa yaqa'una fi a'radihim, kuma suke afkawa cikin mutuncin mutane. Kaji halin su biyu ne, suna cin naman mutane, su zagi mutane, su aibanta mutane, kuma su kutsa sai sun nemo abin da zai zubar ma wani mutum mutunci, wai don su zubar da mutuncin mutane. Mala akwai halayya na 'yan wuta da yawa ana aikata su wallahi, kuma wuta za su kai mutum. Allah ka shirye mu. Mun zo wani fasali, ina ga kamar ya kamata mu aje. Na to Amma wani lokacin kuma haka kuke damun mu ba, sai ku ce sai a tashi. Amma ni duk ranar da na ce a tashi, sai kun yi min musu, sai kun yi inkari, za ku ce lokacin ku bai yi ba. Haka ne ko? To, faslun fi tarhibi, wato fasalin da yake magana fi tarhibi min al-ifsadi, wato fasalin da zai yi magana a wajen tsoratar da mutane daga yaɗa barna, wa tahrish bainal mu'minina wa bainal baha'im wad dawab, da kuma abin da ake kira tahrish, wato shine kamar kai komo ko faɗan wasu abubuwa tsakanin mutane muminai da tsakanin dabbobi, dabbobi na ni'ima da abin nan dabbobi. Ya ce sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya inganta daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shaytana, shi shaytan, qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab. Shaidan ya ɗebe ƙaunar masallata ba za su bautata masa ba a tsibirin Larabawa, yana nufin yankin Larabawa can. Walakin fi taharishi bainahum, sai dai kuma zai iya kai komo a tsakaninsu. An gane, ba za a bautata masa ba, amma zai iya kai da kawowa, ya kai waccar magana, waccar ma a kai ta can, waccar ma a kai ta kenan, haɗa guri ba zai ƙare ba. An dai gane ko? Fa kullu man harsha bainal isnayn min bani adam, duk wanda ya kai da komo a tsakanin mutum biyu na 'ya'yan adam, wa nuqila bainahuma, ya ɗauka a tsakaninsu, ma yu'zi ahaduhuma, abin da zai cutar da wani, fa huwa namamun, wannan annamimi ne. Wato duk wanda yake kai da komowa a tsakanin 'ya'yan adam mutum biyu, ka ɗauki maganar wannan ka kai ma wancan, ka ɗauko ta wancan ka kawo ma wannan, ta hanyar cutaswa a tsakaninsu, annabi ya ce kai annamimi ne. Kuma wannan mutumin min hizbi shaitan, yana daga cikin rundunar shaitan. Duk mai ɗaukan irin waɗannan halayya, ya ɗauki maganar wannan ya je ya gaya ma wancan, sannan ya ɗauko ta wancan ya kawo ma wannan, da niyyar ya cutar da tsakani, to wannan jama'ar shaitan ne shi. Kuma min asharrin nas, yana daga cikin mafi sharrin mutane. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala ukhbirukum bi shirarikum, shin in ba ku labari mana, ba za ku saurara ba in ba ku labari da mafi sharrin ku? Mafi sharrin ku, ku saurara in ba ku labari da shi. Qalu bala ya rasulullah, suka ce ya manzo Allah, ba mu labari. Qala, sai annabi ya ce shirarukum, mafiya sharrin ku cikin kunnan, almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci a tsakanin mutane. Su ne masu ɗaukan maganar wannan su kai ma wancan ko? Eh, ba a tambaye ka ba. Yanzu in ka tashi anan sai ka ɗau maganar wani ka kai ma wani, ka je kai ta faɗan abin da ba haka suke ba. Daga can kuma ka ɗauko tasa kila ka dawo ma da shi wannan mutumin wannan magana. Shi kenan, daga nan ka haɗa tsakaninsu. Akwai masu yi aiko na. To idan ka samu irin waɗannan mutane, annabi ya ce su suka fi kowa sharri a bayan ƙasa. Almufsiduna bainal ahibba, waɗanda suke ɓata tsakanin masoya. Domin galibi masu irin wannan suna shiga tsakanin abokai. A samu wasu abokai ne na ƙud da ƙud, amma 'yan mita sun raba tsakaninsu. Ana yi ko? Ko ba a jina ne? Albaguna, masu nema, lil bura'i, ga kubutattun mutanen da ba su da laifi, amma ana nema musu al'anat, ana nema musu laifi. Duk wanda zai kirkiri irin wannan, ya ɗauki wannan labarin ya kai ma wancan, ya ɗauko na wancan ya kawo ma wannan, me yake nema? Yana neman ya haddasa laifi ne a tsakani.
Wal anat, malai ce ita al'anatu ita ne al-mushaqqa, a kawo saɓani da tsanani da saɓani tsakanin mutane. Wa sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, ya inganta daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yadkhulul jannata nammam, nammamun annamimi, mai yawo da maganganun mutane na haɗa tsakani ba zai shiga aljanna ba. Wannan mala ya ce shi namam huwa allazi yanqulu alhadith, shine wanda yake ɗauko zance bainan nasi, tsakanin mutane, wa baina isnaini, tsakanin mutum biyu, bima yu'zi ahaduhuma, da abin da zai iya cutar da ɗaya daga cikinsu, aw yuhishu qalbahu, ko kuma ya rikita zuciyar wani, ya kawo mata tunani mummuna ya saka mata, ala sahibihi, akan abokinsa, aw sadiqihi, ko abokinsa, bi an yaqula lahu, shi da ya rinka ce masa, qala anka fulanun kaza wa kaza, wane ya ce kaza ya ce kaza a kanka. Ai masu mitar haka suke yi ko? Wa fa'ala kaza wa kaza, ya aikata kaza da kaza a kanka, illa an yakuna fi dhalika maslaha aw fa'ida, sai dai idan ya kasance akan haka akwai wata maslaha ko akwai wata fa'ida. Walaƙila kun yi mu'amala da mutum ya cutar da kai, to sai ga wani kuma zai ƙulla irin wannan mu'amalar da aka yi da kai aka cuce ka, to sai ka gaya masa, wani fa nima da aka yi da ni ban share ba, kaza da kaza da kaza aka. To wannan shine ka kawo wa wani mutum maslaha. Ina fata dai an fahimta. Ka kawo wa mutum wata fa'ida. Ko kuma kamar a tambaye ka, muna son za mu aurar da wance mawa ne, gaya mana menene tun da kai kana zaune da shi, sai ka ƙi faɗa. Amma in dan maslaha ce ka faɗi wani abu, cewa dai kam a nan anguwar muna zaune ya sake mata sun kai huɗu ko biyar. A ba tambayar ka ake ba, kuma gaskiyar ya sake, kuma akan abubuwan da wasu abun nan ba, tunda wani kawai in ya ga wata ma ciki matarsa ta ya sake ta. A to ai kaga wannan sai dai ya daina jima'in in dai da gaske ne. A ba haka ba ne, ka je ka yi jima'i ka ce ba za a yi ciki ba, kai naka aikin kuma Allah sai ya ƙi nasa. Na ga kamar kana da magana ko? To mu je. To shikenan. So idan dan maslaha ce aka tambaya ka faɗa, wannan ba wani abu ba ne, saboda da kayi an cuce ka, kayi da mutumin ya cuce ka, kuma yanzu wani ya dawo yana neman shawara cewa muna son zami kaza da wani kaza da kaza, ce kai ni kan ban share ba, ga abin da aka yi da ni gashi gashi, kuma ga yadda ta kaya. To wannan an gane ba za a saka ka cikin waɗanda suka yi annamimanci ba, ba annamimanci kai ba. Wannan tambayar ka aka yi kuma amana ce, kuma ka ba da maslaha, kuma ka faɗi fa'ida don kada ya wani ya cutu. Ina fata an fahimta. Haka mutumin da ya yi fice akan zaluntar mutane, mutum ya tsare hanya har an san shi banda kashe mutane ba abin da yake, to shi ma dan ka faɗi abin da ya yi ba a cewa ka yi masa wani abin da ba shi kenan ba, wanda duk zaluncin sai bayyana. An fahimta ko? Tunda ai ana samun masu kashe mutane yanzu sun bayyana, kuma ko kana so ko baka so sai an yi zancen su a wani wuri. To su irin waɗannan da suka yi irin wannan zaluncin suka shahara akan kashe mutane da zaluntar mutane, to dan an yi magana su ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta. Amma shi ma kar ka ɗauko wani ƙazafin ka masa sai wannan abun da yake, kar ka ɗauko wani ƙazafin na daban. Ina fata an gane. Illa an yakuna ko fi dhalika maslaha aw fa'ida. Sai ya ce ka tahzirihi bi sharrin, kamar ka tsoratar mutum daga sharrin wani wanda yake ya hadusu aw ya tarattab, sharrin da wani yake faruwa yana aikatawa ko kuma abin da ya saba yana aikatawa, sai ka tsoratar da wani, wane ka kiyaye hulɗa da shi kaza da kaza da kaza saboda kaza da kaza. Ina fata an fahimta.
So wannan in kai wannan ka tsoratar ne. Wa amma tahrishi bainal baha'im wad dawabi wat tayri wa ghairihim fa haramun. An gane? Wato amma kai da komowa ta hanyar cutar da waɗannan dabbobi ba daidai ba ne, ko tsuntsaye ko wasunsu. Mala ce haramun, ka munaqaratid dik wan nitahul wato kabash wa taharishul kilab ba'daha ala ba'd wa ma ashbaha dhalik. Akwai wasu abubuwa da mutane suke yi akan zakaru, irin kamar kasan wasu suna da camfi, ko toliyar zakara sai a kama a gutsure ta, saboda wai in yayi cara wani abu zai faru. Wannan camfi kenan, camfi yana faruwa ko kuma a ce zakaran ma in yi kuka lokaci kaza to kaza zai faru. Ko kuma irin fiɗe abin nan raguna da ake misali kawai a yanke kan 'ya'yan marinansa sai a fisge jijiyar da ƙarfin tsiya ake tsinkata. Ana yi ko fiɗiya kenan. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sauke. Waɗannan duka ba daidai ba ne. Wa qad nahar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an dhalik. Annabi yayi hani akan haka. Faman fa'ala dhalika fa huwa asin lillah. Wanda ya aikata haka ya saba ma Allah kuma ya saba manzon Allah. Wa min dhalika, yana daga haka irin wannan shine ifsadul qalbil mar'a ala zawjiha, ɓata zuciyar mace akan mijinta. Ka rinka magana da ita kana zigata, kana cusa mata wasu ra'ayoyi har sai ka ɓata mijinta wa shi mijin. An gane? Kawai mijin nan naki tare muke tafiya da shi, mu muka san abin da yake aikatawa. Yanzu wa ya saka wannan magana? Ai nan da muka je gari kaza ma kaza ne, mu muka san me yake aikatawa. Kullum kana irin wannan magana, kana cusa mata abin da sai ka ɓata mai gidanta. Ba daidai ba ne shi. An gane? Irin wannan duka suna ciki. Wal abdu ala sayyidi, haka kuma bawa, an gane, akan shugabansa. Lima ruya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi yana cewa mal'unun, la'ananne ne, man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw abdin ala sayyidi, wanda ya ɓata wata mata ko ya ɓata mijin mata a zuciyar wata mata, an gane, ko kuma ya ɓata bawa a bisa zuciyar shugaban shi, har ya ɗauki wasu matakai munana. Yau da gobe kenan, makurun laili wannan hari, ko ka je ka ce kaza, ka ce kaza, har da haka da haka har sai ka ci nasara. Ya washi wannan ko ta washi wannan miji ko ya washi wannan yaron gidan nasa, ba daidai ba ne wannan, haramun ne. Malai ce na'uzu billahi min zalik, Allah ka tsare mu daga wannan. To kuma tunda an samu 'yan yaɗa ɓata gari a tsakanin mutane, to kuma zai yi babi akan wanda yake magana kuma wajen kwaɗaitaswa da kawo islahi da gyara a tsakanin wato mutane. Sai wani darasin in Allah ya kai. Nan za mu ajiye insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kaga wannan abun tun tana rubuta mun in kashe ta, ban kashe ba, ta mutu da kanta.